الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن صن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗo mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala shi masa kobe da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawa Allah ta'ala mu aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 43, aya 83. A yau muna 4 ga watan 10 2024, wanda daidai da 1 ga watan Rabi'u Thani 1446, zama na 11 a wannan sura, zama na 10. Da yarda Allah ta'ala za mu tashi aya ta 84. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم شاهدون وأنتم تشهدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin butulci da walwalar alƙawali da bani Isra'ila suka wa annabawan Allah tun farkon zamani, wanda wannan rashin alƙawalin ya nace ga zuriyarsu da 'ya'yansu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah na gaya mana waɗannan ƙissoshi na bani Isra'ila da mummunan halayensu da ɗabi'unsu da rashin mutuncin da suka wa Allah da annabawa, don mu jiya ya zan rada gare mu kada mu koyi da ɗabi'un Yahudawa. Allah shi kare mu ga sharrinsu. Allah ta'ala ce: wa idha akhadna al-mithaqakum, ku tuna yadda mun ka riƙe alƙawali gare ku, wa qulna, mun ka ce muku, la tafsukuna dima'akum, kar ku kuskura ku zubar da jininku, tafriquha, ku zubar da shi, bi qatl ba'dukum ba'dan, sashen kuna kashe sashi, kada ku yi wannan. Wala tukhrujuna anfusakum min diyarikum, kada ɗayan ku su ɗora fitar da junansu daga gidajensu.
Ala ya kharju ba'dukum ba'da min darihi, kada sashe su ɗora fitar da sashe daga gidanai. Wannan alƙawali Allah ce sun maƙarartum, kun tabbata ai haka, ai qabiltum zalika mithaqa, kun karɓi wannan alƙawali, kun yadda za ku tsare, za ku kiyaye abin da Allah ya gaya muku. Wa antum tashhaduna, ku shaida ne ga wannan magana, Allah an fi son aka wannan ku shaida Allah ya yi wannan alƙawali da ku. Ai fa'alahu aba'ukum, wannan alƙawalin suka yi iyayenku suka yi wannan alƙawalin da Allah. Wa antum raditum bi fi'lihim, ku kun yadda da aikin iyayenku. Wa taba'atum asarihim, kun bi hanyarsu, biyar ku hanyarsu, aminta ku da abin da suka yi sun yi daidai. Sai Allah ya ce kuka watsi da wannan alƙawalin. Sai Allah yake cewa
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من دياركم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana ba Yahudawa bayan sun walwala wannan alƙawalin Allah da ya yi da suwa, suka ci gaba da dukkan abin da Allah ya hana su, suka aikata abin da Allah ya ce kada su. Asali bayan wannan alƙawalin da Allah ya kulla da bani Isra'ila na cewa haramun na bani Isra'ila wa junansu, kamar yadda muke a addinin musulunci haramun naka yaƙi ɗan uwanka musulmi ko ka zubar da jininsa. To sanda addinin suna addini, su ma haramun nasu taɓa jinin ‘yan uwansu. Sai ga Yahudawan Ƙuraiza sun ƙulla alƙawali da Ausu na Larabawa, su ko Bani Nadar na Yahudawa sun ƙulla ƙawance na amana su ma da Khazraj cikin Larabawa. Wannan ƙawance sai suka ba mahimmanci hiye da dokar Allah. Duk shari'a, duk tsari, duk alƙawali, duk sulhu da ya saba ma Allah ba alƙawali na ba, saba shi akai. Amma suwa sai suka fifita wannan alƙawalin nasu hiye da umarnin Allah da hannun Allah. Sai zan in za a yaƙar Ƙuraiza, za ta yaƙar wani ɓangare, kamar a ce za ta yaƙar Bani Nadar, sai Yahudawan abin nan Ausu za ta yaƙan Bani Nadar, sai Banu Ƙuraiza su taimaka musu a yaƙi Bani Nadar, a ƙasƙanta su, a rusa su. Daga baya bayan an gama yaƙi, sai Ƙuraiza su sake dawo su ce ku ba mu ƴan uwanmu da an ka yaƙa, su anshe su, su ‘yantar da suwa na da an haka masu an su abota, su mai da su a gidajensu. Su kuma ran da duk Bani Nadar za ta kai ma Ausu hari, sai su kulle ƙawance tare da Khazraj da Bani Nadar su kai ma Ausu hari a yaƙi Bani Ƙuraiza. Su ma ai musu haka. In aka tambaye su me yasa to aka yaƙa ƴan uwanku tare da kowa, su ce muna jin tsoron kunyatar kar ƴan uwanmu su kunyata waɗanda mun kai ƙawance da su. Kaga an fifita sulhun na junansu fiye da umarnin Allah. To me yasa kuke amso su? Saboda Allah ya ba mu umarni in an ka yaƙi ƴan uwanmu mu je mu kwanto su, mu mai da su gidajensu. To Allah ce menene?
Amfanin alƙawali imani da sashe kai watsi da sashe. Musulunci addinin Allah babu dubara, babu kaihin basira, babu kaihin tunani, biya an naka. Allah ce menene amfanin wanda aka ka imani sashe yayi watsi da sashe? Allah ce summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, sai ga ku ku ne Yahudawa ga kuka da kuna kisan junanku, bi qatl ba'dukum ba'dan, sashen kuna kashe juna, wa takhrujuna fariqan minkum min diyarihim, kuma wani ɓangare daga cikin ku suna fitar da junansu daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ismi, kuna ba da taimako ga junan alƙawalinku da saɓon Allah, bi tahfifi alal hasbi ta'i tazaharuna fil asl, wa qira'a bit tashdidi tazaharuna bil idgami ta'i fi dha'i, ay tazaharuna ay ta'awununa, kuna ba da taimakon juna ga ƴan uwanku, bi hulfa'ikum da kuka kulla amana da su minan arab na larabawa, hala kaunukum tare da wannan alƙawalin naku mutalabbisina bil ithmi, doke yake da sabon Allah, ai ma asiya sabil masasi sabon Allah, wal udwan da kitar da ku Allah, ai azulmu akan zalunci kuka yi ne. Wa in yatukun usara, idan aka kawo muku ya kamammin yaƙi waɗanda da hannunku aka yaƙe su, wa fi qira'atin asara, in aka kawo muku kamun yaƙi tufaduhum, sai ku ba da fansa ku je ku an su kuma su bil alif wa qira'a bidun alfin, ai tanquzuna ku tsamo su min al asra ga kamin da an kai musu, bil mali ku ba da duke ku wa gairi da wannan sa. Wa huwa mimma ahda ilaihim, wannan yana daga cikin alƙawalin da Allah ya muku cewa in an yaƙi yan uwanku ku je ku kwanso su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajukum, ai to ikhrajuhum, ai alhali dama haramun ne gun ku ku hitar da yan uwanku. Muttasilin bi qawlihi takharjuna wal jumlatu bainahuma itiradin, abin da ya shigo ga tsakanin su itiradi na, ai kama harama tarkul fa'i, yadda haramun na ku ga an kama yan uwanku ku an so su ba, to ai haka nan haramun na ku fitar da yan uwanku. Wa kana Quraiza min al-yahudi, Quraiza mutanen Quraiza sun kasance na Yahudawa, halaful Aus sun kulla kawance na amana da Aus min al-arab na Larabawa. Wa Nadar, ita ko bani Nadar sun kulla kawance min al-yahudi na Yahudawa, halaful Khazraj sun kulla kawance da Khazraj min al-arab na Larabawa. Wa kana kullum fariqun yuqatilu hulafa'ahu, kowane ɓangare yana yaƙa abokan ɗan uwa ne da shiya. Wa yakhrubu bi diyari musu rusa gidajensu, wa yakhruju su ta da suwa. Wa idza asra, idan aka kama su faduhum sai su fanshe su. Wa kanu idza su'ilu, sun zama in aka tambaye su lima tuqatilunahum, me yasa kuna yaƙa ƴan uwanku, wa tufadunahum kuma ku anso su, qalu su ce umirna bil fida'i, an umurce mu da cewa in an ka yaƙe su mu fanto su. Wa yuqalu sai a ce musu to falima tuqatilunahum, to me yasa kuna yaƙa su tunda ko kun yaƙe su da ku za a yaƙa su a anso su? Fa ya uzu haya, muna jin kunya an yastazila khulafa'una, kada abokan ƙawance musu kunyata. Allah ta'ala yake ce musu afatu'minuna bi ba'din, yanzu za ku imani da sashen littafin Allah bi ba'dil kitabi, nan inda Allah ya ce ayi fansa da shi za kuna ku fanso, wa tukfuruna bi ba'din, ku kafirce mu sashe da ku za a haɗuwa a yaƙi yan uwanku. Wa huwa tarkul qitali, barin ya kasu wa khiraji da ta da suwa, wa muzaharatin da taimakawa a yaƙe su da ku za a yi. Fama jaza'u man yaf'al dhalika minkum, menene sakai dukkan wanda ya irin hakan ga yayi imani da sashe yau mumini na gobe ya butulce mu Allah, ba abin da asakaiya ta illa khizyun, sai kaskanta, hawanun wasillun, to zarta da kaskanta fil hayatid dunya, tunan duniya. Wa qada akhadhu bil qatl Quraiza wa nafi al badin, wannan ko kaskanci ya faru ta yadda musulunci yayi ƙarfi ya kashe Banu Quraiza, suka tarwatse suka bar wace a duniya, ba su kuma haɗuwa ba, kuma haɗuwa ta kare. Wannan fa Nadar aka kuwa kwashe kuma Nadar aka koye su ga yankin Laraba ila suka Sham. Wa darbul jizya, aka dora musu jizya suka dawo bayu. Wa yawmal qiyamati, dukkan abin da aka yi musu Yahudawa a wannan lokaci na kunyar duniya da suka yi karama ce. Yinin qiyama yuradduna, za mu mai da su inji Allah ila ashaddal azab, Zuwa ga mafi tsananin azaba. Yadda Allah ya wace Yahudawan jiya, ya tarwatsa su kai ɗaiɗaiɗai. Allah, ga Yahudawa sun taru ƙasarsu, Allah ka wace ta, Allah ka tarwatsa ta, Allah kai mata ɗaiɗaiɗai. Allah ka ƙarshen sai suka cin amanar bayanka, Allah ka anshi damar da ka ba su ka miƙa ba bayanka masu imani. Wa mallahu bi gafil, ya ku bayan Allah, da Yahudawa da wanda ba shi ba ya sani Allah ba marabkani na ba, amma ta'amaluna ga aikin da kuke yi, bitta'i wal ya'i, ta'amaluna ko ya'maluna. Kowa ya sani aikin da yawa Allah, Allah yana sanar da shi. Ya in za ka yi mai kyau don kasancewa Allah yana sanar da aikinka. Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce:
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ta'ala yake gaya mana waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya suka bar lahira sun mugun tasgaro, babu sauƙin azaba gare su ran kiyama, sannan kuma lahira ba su da mataimaki. Malamai suka ce ita game da imani da yinin kiyama mutane na da matakai guda uku. Akwai wanda bai ma yarda da akwai kiyama ba, kuma gaskiya ta shi iyakan gaskiya shi an ya ɗauki al'umma dukkan waƙa kuna ɗaya wahala na babu wata kiyama illa iyaka marayu wasu su dawo muku mu wuce wasu su dawo. Akwai su jiya addahariyun, akwai su a yau. Wai neta ta samar da kowa. Me yasa da neta ta fashe shekaran jiya ta samar da waga duniya bata kuma hoshe ta kuma samar da ita? Kuma neta ta fashe ta watsa ka irin jikinka naka na mutum ne, ta watsa akuya jikinta nata irin nata na, ba a samu garwaye ba. Wannan ba aikin hankali ba ne. Allah ta'ala ya samu gani. To su akwai wanda suke game da kiyama gaba ɗai ba su da ita ba. Akwai kuma waɗanda sun imani da yinin kiyama, sun yarda da akwai ta, amma imaninsu kuma mai rauni na bai hana su duk taɓargaza. Suna ganin kamar akwai sauran lokaci, kuma suna ganin ƙiyamar ko ta tsaye akwai wata dama, ko hankalinsu na gwada musu ai ba su kaɗai ba ne. Da haka suke iya zalunci, suke iya cin amana, suke iya yaudara, suke iya dukkan abin da zai ja ma kunyata da tozarta a wannan yini na kiyama. Allah shi kare mu. In sun yi alkawali da kai ba su cikawa, in sun faɗa ba su cikawa, in su kai mu'amala da kai su zalunce ka, in 'yan kasuwa na su ci amanarka, in masu mulki na su yaudare ka, in alƙali na ba gaskiya ba adalci, in ɗan sanda na iya kama ka ya ga abinci ya samu, in mallami na shi ma bata waye da karanka ka daɗi, in liman na shi ma huɗu ba yadda jama'a ka cewa kai ma na ya burge mu, ba yadda aka cewa mallam ya iya ya a'a, kullun yana baɗa yadda mutane ba baɗa yadda Allah ba. Saboda duniya ta yi abe san ta ɓaci, kashi yawa a huɗu ba mai zahi alhaji zakar da ka ba su shi hana, ko shi wa'azi mai zahi masu ɗan taimakawa su bar taimakawa, ko kuma in ɗan kasuwa na kullum mi zai samu, bai ɗauki kasuwanci ana baɗa aljanna da shi ba, shi yanzu ga mi zai samu, in dai yana samu kowa shi mutu. In ofis yake ka kawo mai fayil sai ya ce mi annawa, shi yanzu abin da za a biya ne na duniya shi ka buƙata, bai baɗin biyan buƙatar lahira. Saboda rauni ne ga imani da kiyama, Allah shi kare mu. Kaso na uku su ne masu imani da kiyama da gaske, ba shakka, babu kokwanto, sun san kowace lahaza, kowace ƙittawa gira suna tare da Allah. Idan za su ƙarya suna tunanin Allah ya san ƙarya ta in kowa bai gane ba. In za su yaudara sun san abin da suka aikata haramun ne. Kullum suna halartu Allah gaban zuciyarsu, suna halartu Allah gashi gasuwa, ko sun samu dama suke jin tsoron damar ga kata ja musu musiba lahira. Don haka suka aikata dukkan abin da suke yi da taka tsantsan don gudun lahira su samu tsira. Suna ƙoƙarin su yi shuka ne don girbin da za su samu gobe. Suna ƙoƙarin su aikata kyakkyawan ayyuka ne don ƙiyama su ta zama mai kyawu. Duniyarsu sukan yadda ta ƙone ko su yi hasararta idan za su samu tsira a gobe ƙiyama.
Don haka suka cika mu alƙawali, suka mu'amala da kai akan gaskiya, suka faɗi irin ɓangare akan gaskiya. Allah ka sa mu cikin su, Allah ka taimake mu. Allah ce ula'ika allazina ishtarawul hayatal dunya, waɗanga mutane su ne waɗanda suka sai maka su rayuwar duniya, bil akhirah, suka aje lahira. Sun yarda su ji daɗin duniya, su ci mai kyawu, su sha mai kyawu, su gina gida mai kyawu, su shiga mota mai kyawu, su ci nama mai kyawu, su shiga AC su yi mi, in dai lahira su zuwa ana abari hatai. Suka ce ra'asul duniya ay hubbu duniya ra'asu kullu khadi'a, san duniya shi kan dukkan wani sabon Allah. Da an ce wani san duniya yayi mai yawa, ba wanda bai san duniya, amma san duniya ya wuce wuri. In ya wuce wuri, kana iya kashe mutum don kai ka rayu. Wanda ya ɗauki bindiga yana kisan mutane, duniya ta ya kasa ya ji daɗinta, a baya kuɗi shi ya ji daɗi, ya mai da uban wani maraye shi ɗiya ne su ginu su ji daɗi, saboda duniya ta ta kyau. Idan son duniya ta yawa, ɗan kasuwa ba ya tsoron Allah, ya tauye ma'auni, ya yi ta dukkan wata yaudara don ya samu kuɗi, ya dai samu abin duniya. In son duniya ta yawa, ba kowa gani yake sai an ci da shi lahira, da shi za ana jahannama. Duk da mai fiye wata sai ya yi almunhara, in gujiya ya kasai suwa sai an yi almundahana, mai tumatir sai ya aza rubabbe ƙasa ya kawo mai kyawu don dai a ta lahira a ta da shi jahannama ga. Mai nono sai ta zuba ruwa ka a ta lahira ba da ta an ka shiga jahannama ba. Mallami ya ƙi gaskiya, ka tambayi in bai san ka ci to mi za a yi muka, wai bai faɗa ma gaskiya saboda ba ka bai da ya kaso ko kuma ka ba abin da ya kaso. Alƙali ba gaskiya saboda duniya. Karo ta buɗe shago, ta zauna bakin shago tana jira, ba ta sai da komai jikinta abincinta, saboda mi? Son duniya ta ji daɗi. Tana ganin gidan aure shine wahala, kuma alhali wannan rayuwa ta ce wahala. Ko duniya sai ta gane cewa ta kaskanta, shekara 20 za ta yi tana yayi, tana 15 zuwa 35 zuwa 40, ta yi expiring. Ba in to ta kai ba a son tuwanta, in wutar ta kai ba a santa, an kore ta, yanzu yara aka faɗa. In ma tsayi ta yi sai ta kama ganin yan yara yan ga awali zo, ba su yayinta, sun gama da su. Ta ga warin ɗanta ta takure ɗanta, uwar warin ta duk suna can sun cimma ɗaya, tana kai 45, ɗan wacce ya ware ƙarfi yanzu ya ɗauka wata, ko uba ne ya mutu ya ɗaukar ta. Ita ƙofa ƙarfi na ƙarewa ba mai ɗauka. Tun duniya a tozarta kuma lahira a tozarta. Amma wayannan yan jin daɗi na kwana biyu sai duniya ta gwada mana cewa wai gidan miji wahala ne, amma ta zo gidan holewa. San duniya ta sa ɗa ya kashe ubanai, san duniya ta sa uba ya kashe ɗanai, ɗan uwa ya kashe ɗan uwa. Saboda duniya babu amana, ba alƙawari. Saboda abin duniya sarki ya kama ƙarya, duk fadawa da wanda a wurin ya san makaraci na, azalimi na, ƙarya ta haka faɗa, amma saboda duniya sai ya koma makaraci. Saboda duniya masu mulki sun san azzalumai, mayaudara, macuta, kuma suna ganin wannan wai shine iya mulki. Saboda duniya alƙali ya mai da hujja mai wabbashi, in ka bashi kuɗi ka da gaskiya, in baka da kuɗi ka kanka kai da kanka ka cewa to ni kamar shari'a da wani, ba wa ba ka shari'a da wani wadan baka da gaskiya ba, wai dan baka da abin ba alƙali. Allah ka sauƙa mana. To duk wa'in ga sun zaɓi rayuwar duniya na wa bil akhirah suka bar lahira, bi atharuha alaiha, suka zaɓi duniya akan lahira. Allah ce su ko wanda da zaɓi duniyar sa ya ƙona lahira ta fala yakhafu anhum al azabu, babu sauƙa mai azaba ran kiyama, wala hum yunsaruna, ba mai taimakon sa, yamna'una minhu, wanda ka hana ga azabar Allah. In ka haidu duniya ɗiyanka na wallahi gaban su za a ɗiga maka shi, ba ruwan Allah da yawan ɗiyanka, wallahi sai Allah ba kashi. Kun baban da ka cewa to Allah ni a saki baba a kama ni, in ka ji ana cewa a kama ni a bar babana, duniya ne. La yara wallahi shi ka cewa Allah ga baba shi ya zalunta, ba maganar ruwa ba aka yi ba, tona ba asiri aka yi. Allah ka ruwa mana asiri. Allah ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana aikin Yahudawa shani'i mummuna, walwala alƙawalan Allah da rashin girmama annabawan Allah da kisan annabawan Allah. Allah ya ce walaƙad atainal Musa alkitaba, ya ku bani Isra'ila mun ba annabi Musa littahi ai at-taura, wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Bayan wucewa annabi Musa mun biyo baya ne annabi bayan annabi da manzanni. Al'umma ba wata ƙabila da Allah ya tara annabawa daga yawa cikinsu kamar Yahudawa, amma ba annabin da ya kwashe da su lahiya saboda butulun al'umma ne. Sannan kuma annabin ƙarshe mafificin annabawa da ba a ba su ba ya hana su gode ma Allah ga duk mai wanda Allah ya musu, suka zama kuma su ne farkon wanda suka butulce ma Allah. Atba'nahu, mun biyo bayan manzanni na rusulan da manzanni min asar rusul bayan manzo. Wa huwa wa hum su ne akwai Yusha'u bayan wucewa annabi Musa, wa Shamwil wa Shamun wa Daud wa Sulaiman wa Shu'aiba wa Armiya wa Uzair wa Hizqil wa Ilyas wa Yusha'u wa Yunus wa Zakariya wa Yahya wa gairuhum, da waɗansu waɗanda ba waɗanda ba alaihi salatu wassalam. Thumma Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam, sannan Isa ɗan Maryam. Wa muddatu ma baina Musa wa Isa, tsawon shekarun annabi Musa da Isa 1900, 1800 wa 25 sana, da shekara 25 su a tsakanin annabi Isa da annabi Musa. Tun daga annabi Musa har annabi Isa annabawa na cikin bani Isra'ila ta tara, wanga ya daga wanga ya so. Zakarahu Suyuti, Mallan ya ce Suyuti ya kawo wannan bayani fi Tahbir, a cikin littafin Tahbir. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyina, kuma mun ba Isa dan Maryam mu'jizoji wa'anda ke tabbatar da manzon Allah na don ku yi imani da shi, al-mu'jizatin kal ahya'il mauta, kamar rayar da matattu, wa Ibrahim aka mahi da warkar da masu ciwon kuturta makauta wal abarsa da kuturta. Wa ayyadnahu, mun karfar da shi, qawainahu bi ruhil qudus, mun karfar da Isa dan Maryam da ruhil qudus, min idafatil mawsuf ila siffa, da ruhi da qudusi duka siffata ta ruhi shine ta Jibrilu, shi da an jingina abin nan mawsufi abin siffantawa da siffa duka sifofi ne. Ai a ruhul muqaddas shine ruhi mai tsarki, wa huwa Jibrilu. An ambaci hakan gana lidda har zama ne tsarkakakke. Yasiru ma'ahu haisa masara, annabi Isa na taya da Jibril duk inda ya tafi. Walam tastaqimu, amma dukkan wannan baiwa da ni'ima da Allah yawa bani Isra'ila ba su daidaitu ba suka bi Allah. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum, yanzu ku Yahudawa dukkan manzon da ya zo muku da abin da ranku bai so bai dace da ra'ayinku ba, istakbartum, sai ku girman kai ku ce ba ku mai da'a. Shin shi manzon shi ka zayyana mai ya zo muku da abin da ka dada muku rai, ko ku shi ka zayyana maka ne aiki? Takabbartum, ku girman kai an tiba'ihi daga bai manzon. Wal jawabu kullama wa huwa mahall istiham. Fariqan kazzabtum, wasu jama'a daga cikin sun katar da manzannin da mun ka aiko ka Isa, kama annabi Isa kuka ce ina ba ku da annabin Allah ba. Wa fariqan taqtuluna, wasu ma da zaman su yan ta'adda kishan kasan annabawan Allah suka yi. Mudari'un, sai aka zo da shi da mudari ilai hikayatin, kamar har yanzu suna kashin annabawa halin ma da ya halin da gabata. Ai qataltum Zakariya, kun kashe Zakariya wa Yahaya da Yahaya. Wastakbartum kullama ja'akum rasulun, kuna masu girman kai duk inda manzo zo muku. Wa tawsitin Hamzatu sha hamza bainal ma'dufin wal ma'dufin alaihi li'ajalin taqbih tawbihin, don a kaskan abin na kunyata da wannan aiki ya mummuna, ala taqibihim ni'mal allati addadat alaihim, akan biyowa baya ga ni'imar da Allah ya zo musu ɗayan bayan ɗaya, amma ba abin da kuka biyo ma bayan wannan ni'ima sai girman kai da butulci, bis tikbarihim al-madhkur, da wannan girman nasu da aka girman kasu da aka ambata. Allah shi kare mu. Allah ya ce
قالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Yahudawa har yau kasansu da ba su ba su ba Allah, kuma ba da ladabi ga Allah da annabawan Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kiraye su zuwa su zo su yi imani su gaskanta da abin da ya zo da shi ya, domin wannan littafin da an ka bashi yana ɗauke da daidai abin da ke cikin Attaura. Da suka ce to mu Muhammadu kuka faɗi ba mu gane, an rufe zukatanmu. Sun faɗi wannan magana dan ɗaya izgili da reni ga annaban Allah. Wa qalu ay al yahudu sun ce lin nabi istihza'an, sun gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan izgili, qulubuna gulufun jam'un agalaf, ai mun ga shatun an ruhe ta biga adiyatin da abin ruhi, fala ta ima ta qulu, duk abin da ka faɗa ba mu kiyayewa. Don haka kun komi ka faɗi ba mun gane ma abin da ka cewa mu. Qala ta'ala, Allah ya ce bal a li'idrabin, a ba haka bai yake ba. La'anahum Allah, waɗanga dai la'ananun bayuna, abadahum min rahmatihi, Allah ya nisanta su ga rahamatai, wa khasalahum, ya yarbar da su an kabule karɓar gaskiya. Me ya jaye musu la'ana Allah? Bi kufrihim, don kafirce mu annabawan Allah. Walaysa adamul qabulihim li khilalin fi qulubihim, rashin karɓar kiran annabawan Allah ba don wata illa da aka zukata su ba, ba ciwon yini ba na kwana ba abin da ya rufe zuciyarsu. Fa qalilan ma yu'minuna, yan kaɗan na ƙwarai aka samu bai huɗu ne imani. Ma za'ida la ta'kidil qilla, ita wannan ma za'ida na don karantar da ƙarancin abin. Ai imanuhum, imanin Yahudawa qalilun jiddan, dan kaɗan na ƙwarai in ma akwai masu imanin. Allah ka shirya da muwa. Wannan duka Allah na ƙara bayyana mana aibin Yahudawa da sharrin Yahudawa na jiya. Kuma wannan abin hina nan har yanzu Yahudawan yanzu ƙwarewa ɗaya su ƙara yi ga sharri ga musulunci da al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ka tarwatsa mana Yahudawa. Allah ya ce
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana Yahudawa sharrinsu da bala'insu. Sun kasance kamin zokewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun taru Madina. In ana hira da su da Larabawa wanda a Madina, su ce ai annabin ƙarshe zai zo, kuma in ya zo mu za mu zama mataimaka gare mu yaƙe ku. Su faɗi siffofin annabin, su faɗi ayyukan annabin, su faɗi kamancikewar annabin. A wayi gari sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kuma ya tare ya zo Madina inda Yahudawa. Yahudawa su ne farkon wasu suka fara ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suka ƙi imani da manzon Allah, suka ce ƙarya ne, suka kafirce mu abin da suka gaya mutane shi zai faru, kuma gashi ya faru. Shi na Allah ya ce walamma ja'ahumul kitabu, yayin da Qur'ani ya zo musu, aka zo da kitabun nan na kira da ta'azimin dan girman da shiya, wani irin littafi mai girman daraja. Wannan littafi min indillahi, daga Allah, musaddiqan lima ma'ahum, yana gasganta abin da ke gare su na at-taura. Wal jawabun kazzabu, abin da an sa in ya zo su kata da manzon. Ga littafin ya zo amma sun kata da manzon Allah. Wa kanu min qabli, kuma gabanin zuwar Qur'anin ko manzon Allah, Ay qabla maji'ihi, gaban zuwan manzon Allah, yastaftihuna, suke ba da tawa da nasarar da za a samu ga annabin ƙarshe, sansuruna ala kafiri, suke neman taimako ga kahirai cewa annabin ƙarshe na nan ta za mu taimake shi mu yaƙe ku. Alal ladina kafaru, ga masu imani, ga kahirai, yaquluna, suna ce musu Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'ath akhir zaman. Allah ka taimake mu akan waɗanga mutane, akan annabin ƙarshe da zai zo, in ya zo mu taimake shi mu yaƙe ku. Falamma ja'ahum, yayin da manzon ya zo musu, ma arafu, abin da suka san shine min alhaqi, na gaskiya, huwa ba'athatun nabi, shine aikon annabi Muhammad da Allah yayi, wa sifatihi, da sifofin da duk Allah ya faɗa mu annabi manzon Allah cikin at-taura, ga su ga hili sun gani, kafaru bihi, suka kafirce mu annabi manzon Allah. Me ya ɗauke su? Hasadan, da ciwon hasada, bala'in hasada, ciwon hasada bala'i na. Dan me Allah zai bayar da annabaci da manzanci hiyayyen halitta ga wanda ba kabila su ba, ga wanda ba su suka so ne ba? Wa ɗan shawara Allah in Allah zai aiki akwai shi? Kai da yabba sanda ya ai annabawa halan babu sauran ƙabilu, amma ya zaɓe ku da annabta. Yanzu ya ɗauki abin ya kai inda ya kaso, inda ya cancanta. Wa khawfan ala riyasati, don gudun kam shugabanci kuce musu. Wa jawabu kullu mal'ula dalla alaihi aljawabu thani, jawabi nabi na bayyana shi kama bayyana kamar da fala anatullahi, kai dai la'anan Allah ta tabbata alal kafirina, akan kafirai. Su ne wa Yahudawa, Allah ka la'ane su, Allah ka tarwatsa su da suka duniya. Allah ya ce
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا، بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Yahudawa sun wa kansu mugunyar cinikayya, kuma sun zaɓa kansu mummunan sakamako, kuma suna son su gwada ma Allah ba shi ya kamata ya gwada ya zaɓi wanda ya kaso ba, su ya kamata su zaɓa ma Allah wanda ya dace. Allah ce bi samashtaru bihi anfusahum, cir da abin da suka sai ba kansu ciya, hazzuha min thawabin, sakayya da za su samu na wannan abincin da shiya. Wa ma nakiratun bi ma'ana shay'an, wannan abin kowane iri na tamisu lil fa'il al bi'itha wal mahsusu bil dhammi, wanda an ka cuɗanyi abin da an keɓance da zargi, an ya kafuru, don sun kafirce bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar min alqur'ani, qur'ani, bagayan, don ɗai ƙiyayya ta agare su ciwon hasada, maf'ulun li ajalihi, ai li yakfuru hasadan, sun kafirce ga wannan annabi ko qur'anin akan hasada, ala an yunzalallahu, suna hasada Allah ya saukar da falalatai bi tashdidi wa qur'a bi tahfifi min fadlihi, na ba da wahayi ne ala man yasha'u, ga wanda Allah ka so. Don mi Allah ka ba da annabta ga wani ba ga su ba? Ka san ko yanzu in ciwon hasada yadda mutum sai ka ga kaman bai dace ba. In an ka ba wani kuɗi ka da kana cewa an ka ce wala ya saba mota ka wace mota wani sabuwa bari ka gani wala wala ba sabata ba turista. Ah, shin ko dai a tura ta tashi ta da ya sai mota ko wai bai son aya ba ka riga can wallahi wani ci yadin can yadin nan na da kyau wallahi na libi wallahi ba ko kurkura ba jibun na. Ah, kai ce ka sa naka kai. Shi dan ciwon hasada yana hada da Allah mai raba ni'ima Allah, kuma ba hayanta da kowa, bai shawara da kowa. Sannan duk ƙofar da kai ganin kamar na wane da ka hasada ka samu, in ka taushe ta sai ya zama ba ita ta inda ka baro nan wata kowa za shigo sabuwa. Sannan hannun Allah na baiwa ba ya tsagare ba, balle ka gani ka kwaɓe. Sai wallahi na ga za abawa ne, bari in ke shige ku yi hawa ce ba haka abin yake ba. Ka hutar da kanka, wanda Allah ya ba ya bashi, ko menene ya bashi.
Kuma ciwon hasada bai anshe wannan abin. In ka yi ciwon hasada sai ka ja kanka musibar duniya, ka rasa kwana, ka rasa tunani. Allah ka shirya da mu. Ka ba da manzanci da wahayansa alaman ya sha'u ga wanda Allah ya so min ibadihi daga cikin bayansa. Allah ce ba'u sun koma, ay raja'u sun koma bi gadabin min Allah, da hushi daga Allah, bi kufrihim bima anzalallahu, da ba anzala, da kafircewa da suka ga abin da Allah saukar. Wa tankiri da ta'azim, zowa da shi na kira don girma suwana. Wa ba'u sun koma ala gadabin da hushi bisa ga hushi. Istihaqu sun cancanci wannan hushi min qabli tun gabanin haka. Bi tadayi at-taurat sun tawata at-taura Allah. Allah ya ba su at-taura ba su aiki da ita ba. Wa kufurin bi Isa sun kace mu annabi Isa. Kaga to azal ba na Allah ba ne. Walil kafirina azabun muhin. Allah ce kahiran Allah suna da azaba ta kaskanci, su ihanatu ma'abuta walakanta. Allah shi kare mu gare ta. Allah ya ce
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا. قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kuma Yahudawa sharrin su ba ɗan ƙarami na ba. In aka tambaye su, ya Yahudawa, ga Qur'ani an saukar daga Allah, me yasa ba ku zuwa ku riƙi Qur'anin ga daga Allah? Ce kun ka faɗa mana kamin ya zo kun ce Qur'ani nan ta hida annabin ƙarshe. Ce to abin da ya samu ba mu yaruwa mu bar abin da a gare mutum harko. A hankali sai kamar uzuri na gare ka san in mutum mai da mara rabo sai a shaiɗa ya kama mai mutum yayi da fikirori. Ta mu abin da yasa ba sunan nan abba musu ba, kai wallahi mu ɓaci ɓaci nan abba musu ana yi kullum ana suka wasu wai cewa abin kaza haramun na, abin kaza bid'a na. To ba da wa'azi kullum sai bid'a wani, sai abin da wani aikata. Kai kana yin lahi abba a cewa kana lahi, ai a faɗa ma kayi lahi ka gyara, ba shi da sharrin ba, a ƙyale ka shi a sharri. Wa idza qila lahum, in aka ce musu aminu bima anzalallahu, ku zo ku yi imani da abin da Allah saukar min alqur'ani, qur'ani wa gaida wannan, su qalu cewa nu'minu bima unzila alaina, mu dai mun tsaya ga imani da abin da aka saka suwa mana at-taura da at-taura. Wala nu bima unzila ala ghairina, ba za mu yi imani da an ka saka suwa ga wani mu ba min alqur'ani da qur'ani. Wa yakfuruna bima wara'ahu, mun kafirce mu duk wani abin da ba littafin mu ba. Yakfuruna bima suwa at-taura, suna son sun kafirce mu duk abin da ba at-taura ba. Aw bima anzala min ba'daha, ko duk abin da ya zo bayan at-taura min al-qur'ani, na qur'ani mun bar shi. Wal jumlatu yakfuruna hali wa huwa al-haqq, alhali wannan qur'ani gaskiya ce kuma musaddiqan lima ma'ahum, yana gasganta abin da ga hannunsu na at-taura. Qul, gaya musu, qul lahum ilzaman wa bayanan likufrihim, ka gaya musu don ya zama ƙara bayyana lizimta musu zaman su kahirai. Har da attauran sun ƙara ce mata allati idda al imanu biha, wanda suke da'awa suna da imani da ita. Yanzu Yahudawa kun ce kuna da imani da attaura, kun tsaya ga littafin ku, ba ku shirkan littafai. Ana yi muku tambaya, falima taqtuluna anbiya Allahi, me yasa ku kashin annabawan Allah? Shi ko imani na ke ba da umarni ga kashe ko mutum balle annabi. Qataltum anbiya'a lahi, kun kashe annabawan Allah min qablu, gabanin qur'anin ma ya zo, qabla nuzulul qur'an. In kuntum sadiqin, in kuna da gaskiyar magana na cewa kuna da imani da attaura, me yasa kuna kisan annabawan Allah? Shi ko imani ne ke sa a kashe annabawa? Wa qad nahitum fiha min qatlihim, cikin attaura an hane kashin annabawa. Wal khitab ana magana na lil mawjudin fi zamanin nabiyyi, waɗanda aka masu zamanin manzon Allah, bima af'ala aba'uhum, da abin da iya suka aikata.
Liradahum bihi, don sun yarda da abin da iwayen suka aikata. Wa zalika yunafil iman, kashin annabawan Allah yana kore imani. Mai imani ba annabin Allah ba, kowace irin halitta bai kashi ba akan hujja ba. Allah ka samu cikin masu imani. Allah ya ce:
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Kuma ku ne masu imani, an ka zo muku da littafin Allah, amma kwana biyu annabin Allah ya ɗaga ga kuna bauta ɗan maraƙi, shi ko imani na bauta ɗan maraƙi. Walamma ja'akum Musa, yayin da annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji, min al mu'jizati, bil mu'jizati, da mu'jizoji, kal asa, ya zo da sanda, wal yadi, da hannu, wa falqil bahari, da ke cewa gulbi lokacin da kuka baro Fir'auna. Amma yan kwana biyu duk wannan baiwa da wannan kangin da annabi Musa fitar da ku ciki, ga ku sun mastakhattumul ijla, kuna bautar dan maraki, kun riƙe shi ilahan an bauta, min ba'dihi, bayan ta yi annabi Musa, min ba'di dhahabihi ila miqati, bayan zuwa annabi Musa zuwa ga miqati, wa antum zalimuna, ku waɗannan halitta azzalimai ku bi ittikhadhihi, na riƙon dan maraki abun bauta. Alhali wa hadha kulluhu yadullu ala kadhibihim, duk wannan yana nuni ƙaryar Yahudawa fi ƙaulin da suka ce nu'minu bima unzila alaina, mun tsaya da imani ga abin da an ka sauka suwa muna. Da kuna da imanin, ai da wannan taɓargazar bata faru a gunku ba. Allah ya shirya da muwa. Allah ya ce lokaci ya yi ko? To abin da kwaɗi sawaba, Allah ka ba mu lada a kai, kurakuri Allah shi gafarta mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah shi mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya. Allah muna buƙatar taimakonka da agajinka a cikin wannan ƙasa. Allah ka mana gudunmuwa daga gare ka ya Allah. Allah ƴan uwanmu da a cikin halin matsuwa na gidaje da hanyoyi da garuruwa, an wace garuruwansu, an tarwatsa su, Allah ka kawo musu mafita da gudunmuwa daga gare ka. Mu da azara lahiya lau, Allah ka ƙara kawo mana zama lahiya da aminci, ka kare mai kowace irin jarrabawa. Allah wannan masiba da muka fama da shi, Allah ka kawo ƙarshen ta. Yadda aka ganin alamar nasara, Allah ka sa tabbatar da gaskiya. Jami'an da ka wannan aiki mai yasu da gaskiya, Allah ya taimake su su yi da wannan aikin. Wa'anda 'yan yaudara, Allah ka yi mana maganin su. Allah duk mai hannu da hana mu zama lahiya gidajen mu da har mu, Allah ka san shi, Allah mu san shi ba, Allah ka yi mana magani ne. Allah wannan ƙasa talaka na cikin matsuwa da ƙangin rayuwa da kunci na rayuwa. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah waɗanda sun gagare mu, Allah mun roƙe su sun ƙiwa, Allah sun ƙi mu sauraron mu. Allah kana da maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah ka gama da Adawa, ka gama da Samudawa, ka maki Fir'auna cikin ruwa, Allah ka maki mana suwa. Allah ba mu iya maka su, Allah ka anshi mulkin su ga hannun su, Allah da ƙarfin tuwanka. Allah ka gagare su kai da agagarau, Allah ka rinja su kai da arin jayau, Allah ka turmuzi hancin su ka kawo mana mai tausayin mu. Allah duk wanda zaka ba ƙasa ga Allah ka sa mai tausayin mu na. Allah duk wanda bai tausaya mana, Allah haka ba shi ƙasar mu. Allah ka so bayanka da rahamaka da jinƙanka. Allah muna da laifuka a wajenka, Allah ka yahe muna. Allah kar ka tausaya mana. Allah ka bi halin mu. Allah jinƙanka da rahamaka da akwai yalwantatta, Allah ka yi mana ita. Allah ka shi mu cikin wannan kunci na rayuwa da muke ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.